إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ko? Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1444, 27 ga watan uku, 2023. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 214. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه، حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 214 ya ce, am hasibtum, shin kuna zaton an tadkhulul jannata, kawai ku zo ku shige aljanna? Kuna zaton kawai sai ku wuce aljanna? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, tun abinda kwatankwacin abinda ya samu wanda suka gabace ku, kuma bai same ku ba. Kamar mun tambayi Allah, to me ya same su? Sai ce massatkumul ba'sa'u, tsanance tsanance na talauci da kunci da wahalar rayuwa da kamfan fatara, wato ya shafe su. Wadarra'u, da ciwuka da tsanance-tsanance irin wanda suke shafar jiki. Wa zulzilu, kuma an girgiza su. Ba an musu girgiza ƙasa ba, su ɗin aka girgiza. Ba girgiza ƙasa ba, girgizan mutum. Hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A lokacin yaƙin Ahzab, Allah ya ce a nan aka jarabci mu'minai, aka girgiza su girgizawa, girgiza, girgizan mutum. Saboda waɗannan matakai guda uku da Allah ta'ala ya jarabci waɗanda suka gabace mu, hatta ya ƙular rasulu, haka ji manzon wannan al'ummar yana cewa, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, da manzon da annabin da mutanensa suna cewa, mata nasrullah, yaushe nasara Allah za ta ƙaraso? Wato suna ga jinkirin isowar nasara Allah. Ya kamata a ce tsananin ya isa haka, nasara Allah ta iso. Ba wai shakkar saukar nasara suke ba, a'a, jinkirin saukar. Walakin lakum qaumun tasta'jiluna, ku mutane ne da kuke gaggawa. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya wa Khabbab bin al-Arat lokacin da ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wasalam wato a zaune a gindin Ka'aba, yake cewa, ya Rasulullah, ba ka nema mana taimako ba, ba ka nema mana agajin Allah ba? Tsananin fa yayi tsanani. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, wanda suka gabace ku akan zo da matsefi ko matajin ƙarfe, a zo a dinga taje tsakanin namansa da kashinsa, ana kankare makankari ake zuwa da shi, ana kankaran namansa har a tarar da kashinsa. Amma wannan bai sa ya bar addinin Allah. Kuma akan zo da Wato zarto, a nemi ƙwararren mai yanka zarto, a sa zarto a tsakiyar kan mutum, ana gigarawa, ana gigarawa, sai an raba shi biyu, ɓari ya faɗi a nan, ɓari ya faɗi a nan, amma bai sa ya ba addinin Allah ba. Sai ce Allah zai cika addininsa har mutum ya taso daga Sana'a zuwa Hadramaut baya tsoron komai, an samu lafiya, an samu zaman lafiya, an samu tsaro, an samu kwanciyar hankali, an samu nutsuwa. Ba abin da kake tsoro zai same ka, sai dai ko kura ta kawo awakin ka hari. Sai ce walakin nakum qaumun tasta'jilun, sai dai ku mutane ne masu sauri, masu gaggawa. To wannan gaggawar da saurin shine ba a wa Allah, ba a sa wa Allah rana, ba a sa masa lokaci. Kai dai ka yi addu'a ka bi shi, amma yaushe zai baka nasara, yaushe zai taimake ka, yaushe buƙatar ka za ta iso, kan kai gaggawa, ka bawa Allah. Har ar-rasul, manzo na wannan zamanin, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, suna cewa mata nasrullah, yaushe nasara Allah za ta sauka, yaushe za ta iso? Wato suna ganin jinkirin isowarta da wuri, ya kamata a ce ta iso. Ala nasarallah qaribun, nasara Allah makusanciya ce, saura kiris. Kun yi gaggawa ne, kun yi ci da zuci ne, amma nasara Allah tana tafi. Wannan aya akwai buƙatar mu duba wato fa'idodin ayar da ta gabata, domin shi zai taimaka mana mu fahimci abin da wannan aya take cewa game da halin da muminai suka samu kansu. Ayar da ta gabata, daga cikin fa'idodinta, ta nuna mana cewa anna dinal Islam huwal fitra. Addinin Musulunci shine addinin asali, shine addini da ya dace da tunanin mutum, ya dace da halittar mutum, ya dace da yanayin mutum. Kuma kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne musulmi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi, masu mayar da shi ba maguje ko ba nasare, ko su mai da shi wato ainihin ba yahude, daga irin tarbiyyar da iyayensa suka ɗora shi a kai ne. Sana abu na biyu, an gaya mana alhikimatu fi irsalin rusul. Hikimar da ta sa Allah ya aiko manzanni shine mubashirina wa munzirin, masu bishara da aljanna ne, masu gargaɗi ne da wuta. Sannan na uku, annan nubuwata la tunalu bil kasab. Annabta ba a hanya ake tsintatta ba. Annabta ba wai ibada za ka yi ta yi har ka kai matsayin da za a naɗa ka annabi ba. Annabta ba wai wato taro ake yi a jefa mutum ƙuri'a a ce ya zama annabi ba. Kawai zaɓi ne kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga wanda ya zaɓa. Wa inna ma hiya fadlun min Allah, ita wata falala ce daga Allah. Sannan abu na huɗu, anna man yusafu bitabshir inna ma humur rusul wa atba'uhum. Waɗanda ake siffanta su da cewa su ne masu bishara, masu gargaɗi, masu karantarwa, masu wa'azi, masu shiryawa, masu nusantarwa, masu jan hankali, masu faɗakarwa, masu nuna wa mutane daidai, to su ne manzannin Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Na biyar, anna shari'a allati ja'at biha rusulu tanqasimu ila awamira wa nawahi. Shari'un da Allah ya aiko manzanni da su, shari'u ne da suka ƙunshi ɓangarori guda biyu, akwai yinayi, akwai bari na bari. Shari'ar Musulunci ta ƙunshi tashi kai waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Don haka ne wato aka ce masu bishara, masu gargaɗi, li'annal inzara anil wuqu'i fil mukhalafati, domin gargaɗi ana wa mutum ne don kai ya fada cikin sabo. Wal bisharatu liman imtathala wa ata'a, ita ko bishara takan zo ne ga wanda yayi abin da aka sa shi ya kuma yi biyayya. Na shida, Annal kutuba nazilatun min indillah, littattafai duka daga wajen Allah suka sauko. Don haka saƙon Allah ne, maganar Allah ne, labaran da ke ciki duka gaskiya ne, hukuncin da ke ciki duka adalci ne. Na bakwai, uluwullahi subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukaki ne. Li'annahu iza kanatil kutubu nazilatan min indihi lazima an yakuna huwa aliyan. Inda halittattafai sun sakko daga Allah kai tsaye, to ya nuna Allah ta'ala maɗaukaki ne. Li'annan nuzula yakunu min fauqin ila tahtin, domin sauka takan kasance daga sama ne zuwa ƙasa. Na takwas, annal wajiba arruju'u ila al-kutubus samawiyya inda niza', cewa an samu saɓani, an samu rashin fahimta, in ana son a warware kowace irin matsala cikin sauƙi, ba faɗa, ba kashe-kashe, ba zubar da jini, ba zage-zage, ba cin kwala, ba naushi, ba damba, ba kokawa, ba gardama, to a koma zuwa ga littafin Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Da haka shine za a warware kowace irin matsala. Na tara, rahmatullahi ta'ala azza wa jalla bil ibad. Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai rahama ne ga bayinsa. Haisu lam yakilhum ila uqulihim, ta yadda bai ba su su dogara da hankalinsu kaɗai ba, domin hankali yana da tasa iyaka. Akwai abin da ya fi ƙarfin hankali, akwai abin da ya wuce tunanin hankali, akwai abin da ya wuce capacity ɗin hankali. In ka ce za ka cusa hankalinka shi, sai hankalin ya kasa ɗauka, daga nan sai ka haukaci. Da haka kenan mutum ya tsaya wa hankali a iyakarsa, amma akwai wara algaib, abin da ya wuce tunanin hankali. In ka ce za ka kutsa hankali cikin gaibu, to sai ka je ka halakar da kanka, ka halakar da hankalin naka. Sannan na goma, annan nasa law raja'u ila alkitabil munazzal alaihim la hasula bainahum al-ijtima'u wal itilaf. Da mutane za su aje son zuciya su koma zuwa ga littafin da Allah ya saukar, ya zama shi ke hukunci tsakaninmu cikin harkokinmu na ibada da na aƙida da na mu'amala da na zamantakewa da na siyasa da na tattalin arziki da na harkokinmu na yau da gobe, to da an samu sauƙi, da an samu haɗin kai. Na 11, annal khilafa bainan nas ka'inun la mahalata. Shi saɓani ba zai gushe ba. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba suna saɓani, sai wanda Allah ta'ala ya ji kansa shine zai fita. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Allah shine ya halicce ku, daga cikin ku akwai kafirai, daga cikin ku akwai mu'minai. Na 12, ana ulaika allazina ikhtalafu fi shar'i kanu qad utul kitab. Waɗanda suka yi saɓani a wajen aiwatar da shari'a ko fahimtanta ko aiki da ita, waɗanda fa aka ba wa littafi ne, amma saka san rai da san zuciya shi yake kawo saɓani a tsakanin al'umma, irin saɓanin da ba a iya haɗa kai in akwai shi. Sannan na 13, kamalu taubihi wal laumi ala ula'ika ma huwa zahir. Wato cikar tur da Allah wadai da Allah ta'ala ya ga mutanen da suna da littafi, suna da shiriya, suna da daidai a hannunsu, amma suka aje daidan, suka ɗauko abin da ba daidai ba suka sa shi a gaba. Shi sa har abada ba za a samu mafita ba tunda an aje daidai. In ku an aje daidai, to duk abin da ake sunansa rashin daidai. Shi kuma rashin daidai baya kawo mafita daga kowace matsala, sai dai ya ƙaro wato yawanta. Sannan na 14, bayanu da'afi ma yurwa an rasul sallallahu alaihi wasallam annahu qala ikhtilafu ummati rahama. Sannan fa'ida ta 14, bayani dangane ga raunin wata magana da ta shahara cewa annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa, to bai faɗa ba, ikhtilafu ummati rahama. Wasu kan ce wannan hadisi ne, saɓanin al'umma ta rahama ce. Ai saɓani ba rahama ba ne, sai dai Allah ya mutane rahama in sun yi saɓani mai dalili. Amma yin saɓanin in ya zama saɓani rahama ne kenan dole a yi shi don a samu rahama. A'a, Allah yana wa waɗanda suka yi saɓani rahama ne idan sun yi saɓaninsu akan dalili ko daga fahimtar dalili akan ƙa'idodin da malamai suka shimfiɗa.
Amma ba shi saɓanin ba, tunda Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Kenan wanda Allah ya ji kansa istisna'i ne, cewa shi ba zai fada cikin wato saɓani wanda zai yi nisa daga nassi, ya yi nisa daga dalili, ya yi nisa daga fahimta mai kyau, ya yi nisa daga koyawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da sahabbansa suke kai ba. Domin ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi. Ma'auni da zaka gane cewa kana kan daidai shine ya zama kana kan irin abin da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake kai, shi da sahabbansa, min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. Wata baiwa Allah ta shigo za ta musulunta. Daga ina kike? Daga Nasarawo, nan cikin garin Gombe kenan. Kina so zaki musulunta? Da yadda ki da amincewarki? Ke kika gamsu? Ba wanda ya miki dole? Shekarunki nawa? Shekaranki 28. To wani addini kike yi a baya? To yanzu zaki musulunta kuma kin gamsu da musulunci. To bari in gaya miki kalmomin da idan kika faɗa cikin harshen Larabci na fassara miki cikin harshen Hausa, kika amince da su, to kin zama musulma. Ashhadu, abinda na faɗa za ki faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. To abinda kika ce daga yau na yadda, na amince a zuciyata, kuma na amince zan aikata da gaɓɓaina, kuma zan faɗa da bakina, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah mahalicinmu shi kaɗai. Kin yadda? Kika ce na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci. Na amince zan masa biyayya sau da ƙafa, zahiri da fili ɓoye. Kin amince? Kika ce daga yau kuma Annabi Isa ɗan Maryam ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ɗan Maryamu ne, manzan Allah ne, bawan Allah ne. Kin yadda? To wannan shine musulunci. Me sunanki? Sunanki? Linda. Linda. To a ci gaba da kiranki suna Linda, amma musulma? A canza miki sunan Linda. To wane suna kike so maimakon Linda? Aisha. Ta ce maimakon a ci gaba da kiranta da sunanta Linda, yanzu tana so a musanya mata da sunan Aishatu. Kin zaɓo Aisha, wato Aisha Aisha ce, ya Sayyidina Abubakar ko matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malama, uwar muminai. Allah ya ƙara mata yarda. Da haka tunda kin zaɓo sunan Aisha, yana nufin ba za ki karatu sosai kenan ki zama malama. Ki dage, akwai makarantarmu da muka buɗe inda ake koya ma waɗanda suka shiga addinin musulunci musulunci. Sannan akwai ɓangaren mata, shashin da'awa. Yanzu za ki je ki same su, za su miki bayani dalla-dalla wanda ya musulunta, matakai-matakai na abubuwan da zai yi, karatu, ilimantar da ke abubuwan gaggawa da sauran hukunce-hukunce da ya shigo wanda ya hau kan wanda ya shigo musulunci, duka za su yi miki bayani. Da haka Aisha, Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Da haka mata, ɓangaren da'awa, ɓangaren mata, aiki ya same ku. Ga 'yar uwarku nan Aisha, ku koya mata addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu a musulunci. To shine Allah ta'ala ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama minal jinnati wan nas ajma'in. Allah ta'ala ce ba za su gushe ba Suna saɓani sai wanda Allah mahaliccinka ya ji kansa, saboda haka Allah ya halicce su, kuma karma Allah ta cika, ya ce lalle lalle sai na cika wutar jahannama fal da mutane da aljanu baki ɗaya. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Yahudu sun yi saɓani, sun rarrabu gida-gida har zuwa gida 71. 70 ɗin duk shirme ne, ɗaya ce take kan abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗora su a kai. Nasara bayan zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu sun kasu gida-gida har gida 72, amma 71 duk tarkacen wuta ne, ɗaya ce kaɗai take kan abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake kai. Sai ce ni kuma al'ummata a bayana za ta rarrabu gida-gida har 73. 72 duka wuta ne, ɗaya ne suke kan daidai. To da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi shiru daga nan ba wani ƙarin bayani, kowa zai yi da'awar shi ne ɗayan, dan ba wanda zai ce ba shi ne ɗayan ba. To sai ya faɗi siffar ɗayan, da wannan ake auna ka gane kana kan daidai ko ba ka kai. Sai ce ma ana alaihi yau wa ashabi, wanda suke kwatankwacin irin abin da nake yi a yau da ni da sahabbaina. Kenan ma'aunin gane daidai shine ka kalli aƙidarka, irin ta ce manzon Allah alaihi salatu wassalam yake kai, ka kalli ibadarka irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar kake yi, don ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce khuzu anni manasikakum wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo ku riƙe, da haka ma'aunin ibadarka da aƙidarka da mu'amalarka da halayenka da sulukinka da zamantakewarka da zikirinka da duka rayuwarka, ka auna ta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai da shi da sahabbai. In ka ga ta yi nisa da irin wannan, to ka tabbatar cewa akwai gyara. Shi sa aka ce wato Ahlus sunna shine ma kana alaihi nabiyyu, ma kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaqi zahiran wa batinan. Ka zama kana kan abin da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake kai da shi da sahabbansa yardaddun Allah, na aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Sannan na goma sha wato shida shine anna kulla mukhalifin lil haqq ba'da ma tabayyana lahu. Duk wanda ga gaskiya ta bayyana a gare shi ya ƙi bin gaskiyan nan saboda ƙungiyanci ko saboda son rai ko saboda wani abu nasa na son zuciya, ga gaskiya, ka san wata gaskiya ta tashi fitowa sai ta fito a hannun wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba ko ba ɗariƙa ku ɗaya ba ko ba mazhaba ku ɗaya ba, kuma shi ya zo da gaskiya, kaga an jarabce ka. Ka bi a ce ka bi ɗan ɗariƙa kaza ko ɗan ƙungiya kaza, kuma ka bari ka bar gaskiya. Don ka bi gaskiya ba mutum ka bi ba, Allah ka bi. Da haka ka karɓi gaskiya daga kowa ta fito, khuzul haqqa la yadurruka min ayi wi'a'in kharaj. Ka karɓi gaskiya daga bakin kowa, ka ji gaskiya ka karɓa, ko yana ƙungiyarka ko baya ƙungiyarka, ko yana ɗariƙarka ko baya ɗariƙarka, in dai ya faɗi gaskiya ka ɗauka ka yi aiki da ita. Don aiki da gaskiya ba bin wani mutum ba ne, bin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Da haka duk wanda kullu mukhalifin, anna kulla mukhalifin lil haqqi ba'da ma tabayyana lahu fa huwa bagin dallun. Duk wanda wato ya ƙi bin gaskiya bayan ta bayyana a gare shi, to wannan sunansa mai zalunci, sunansa ɓadacce. Wa in ƙala ana la uridul baghya wa la uridul udwan, ko da ya ce shi ba haka yake nufi ba, amma rashin bin gaskiya ya canza masa suna. Na 17, annahu mata tabayyana al-haqqu Wajabat tiba'uhu. Duk sanda gaskiya ta bayyana ƙarara, to kawai a bita. Shi sa ce fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Na 19, annal imana sababun lil hidayati lil haqq. Wato shi imaninka, in kana da imani zazzaka, zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Duk wanda ya amince Allah kadai zai bautawa, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kadai zai bi, musulunci kadai zai aiwatar, to wannan shi ya samu zazzakan imani, shi ya samu tabbataccen imani, shi ya samu imani mai ƙwari, tabbatacce, mai rijista. Sannan wato a walau kana qad qala bi khilafihi min qabl, ko da a baya ka faɗi saɓanin haka, wato arruju'u ila al-haq khairun min at-tamadi ala al-batil. Ka ce misali kamar a ce a tafsirinmu na shekaran jiya sai muka yi kuskuren fassara wata kalma, ko kuma muka yi tuntuɓan harshe, sai wani ya gane sai ya rubuto ya ce, malam, a karatunka na shekaran jiya ka samu tuntuɓe gurin da za ka ce kaza ka ce kaza. To sai ka ce, to jama'a, guri kaza da muka faɗa kuskure na yi na fahimta ko kuskure na yi na baki, don haka a gyara gurin. Wannan sai zuba maka da daraja. Ko ka ce jiya na faɗi kaza, amma yau da na koma na bincika sai na ga ba haka ba ne, da haka wannan abin da na ce jiya na janye shi, yanzu na dawo kan kaza. Wannan matsala ne? Ba matsala ba ne. Da haka arruju'u ila alhaq khairun min at-tamadi ala al-batil. Ka gane gaskiya ka dawo kanta ya fi ka zarce ka ci gaba da bin ƙarya. Ka a ce to a yanzu gafarta malam, kuma kai ka gaya mana, kuma ka dawo ka ce na an janye din, sai me? Ai dama abu biyu, in baka yi abu biyu ba za ka halaka. In an tambaye ka abin da baka sani ba, kakka ji girman kai, ka ce ban sani ba. Mala'iku ma da aka tambaye su abin da ba sani ba, ba su ji kunya ba, ja suka yi la ilma lana illa ma allamtana. Sannan na biyu, kana kan wani abu da kake ganin daidai ne, sai dalili ya bayyana maka ba daidai ba ne, to sai ka dawo ka gyara. Ko kana ganin wani abu da a matsayin ba daidai ba, sai daga baya i bayyana daidai ne, to sai ka dawo kan daidan. Shi sa idan malami yana research, yana bincike, yana ƙara ilimi, kullum za ku ga yana canzawa, dalili yana canza shi. Da ya ɗau wani abu ba daidai ba, yanzu sai dalili ya gaya masa daidai ne, sai dawo ya ce daidai ne. Ko da ya ɗauki wani abu daidai, sai dalili ya bayyana masa ba daidai ba ne, sai ya fito ya gyara ya ce ba daidai ba ne. Wannan sai ya sa ka ga abubuwa suna canzawa, don ana ƙara fahimtar gaskiya, ana ƙara shekaru, ana ƙara ilimi, ana ƙara basira, ana ƙara hankali, sai ka ga abubuwa suna gyaruwa. Fayaduru ma'al haqqi haythu dara, sai ka dinga zagayawa da gaskiya, din da gaskiya ta zaga sai ka bi ta ku tafi, saboda gaskiya za ta kai ka aljanna ne. Sannan wato na 20, annahu kullama qawiya imanul abdi kana aqraba ila isabatil haqq. Duk sanda imaninka ya kwari, ya ƙarfi, to wannan ya fi kusanta ka zuwa ga dacewa da gaskiya. Sau da imani yakan sa maka laushi a zuciyarka, ya cire maka girman kai da takama, ta yadda in gaskiya ta bayyana za ka bi ta. Inda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda yake da girman kai ko ƙwayar zarra ne, ba shi ba shiga aljanna. Sai wani sahabi ɗan gayu, irin masu kwalliyan nan, na'aluhu hasan, libasuhu hasan, yana son takalminsa mai kyau, rigarsa mai kyau, ya yi shiga mai kyau. Ya ce, ya Rasulallah, shin kwalliya ma da muke yi yana cikin girman kai? Sai ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne a siffofinsa da sunayensa da zatinsa, da haka yana son kyau, yana son kwalliya, yana son tsafta. Walakinnal kibara batarul haqq wa qam'in nas. Batarul haqq, bijire ma gaskiya, ga gaskiya ka ƙibinta, to kai mai girman kai ne. Da kuma wulaƙanta jama'a, Allah ya maka ilimi, ko ya baka kuɗi, ko ya baka sarauta, ko ya baka wani abu, ka dinga fankama, kana rena jama'a, kana wulaƙanta jama'a, ana gafarta malam, kana hura hanci. Amsa ma ya gagara, wai saboda kai gafarta malam ne. A gafarta ka kuwa. Saboda haka kada iliminka ya sa ma girman kai. Kullum abin da ilimi ake so ya koya maka at-tawadu'u wal ikhlas. Iliminka ya sa maka ya ƙara ƙanƙan da ka ƙara ƙanƙan da kai, kuma ka ƙara yi don Allah. Duk ilimin da ba zai ƙara maka ƙanƙan da kai kuma ya ƙara ma ikhlasi ba, to wannan ilimin mara amfani ne, irin wanda annabi yake neman tsari da shi ne. Allahumma na'udzu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'awatin la yustajabu laha, wa min amalin la yurfa, wa min salatin la tanfa. Akwai sallah mara amfani, akwai ilimi mara amfani, akwai zuciya taɓaɓɓiya. Annabi alaihi salatu wasallam ya nemi tsari daga waɗannan abubuwan guda shida. Sannan na 22, annahu yajibu alal mar'i, wajibi ne akan kowa da kowa, shine mar'u. In kaji an ce mar'u, kowa da kowa. Allazi hadahu Allah, wanda Allah ya shiryar da shi, Allah yu'jiba bi nafsihi. Kada ka ɗauka ka shiryu, ka dinga kallon wanda bai shiryu ba kana masa kallon banza ko kana masa dariya. Shiryan nan fa ba ka da tabbas za ka ɗore a kanta. Kakka dinga ma wanda bai shiryu ba dariya. A'a, tausayinsa za ka ji, kai masa addu'a, yadda ka shiryu shi ma Allah ya shiryar da shi. Wa Allah ya zunna anna zalika min haulihi wa quwwatihi. Kada ya ɗauka shiryar da ta same shi ƙarfinsa ne da dabararsa. A'a, daga Allah ne. Shi sa ya ce fahadallahu, sannan ya ce bi iznihi. Sannan na 22, al'ima'u ila annahu yanbaghi lil insani an yas'ala al hidayata min Allah. Sannan an maka nuni a cikin wannan aya cewa ya kamata ka dinga roƙon Allah ya shiryar da kai. Ihdini limaktulifa fihi min alhaqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Sannan na 23, isbatul af'al al-ikhtiyariyya lillah. Wato an tabbatar da Allah yana da aikin da in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bashi, yana da zaɓin yi da zaɓin bari. So da ya ce fahadallah, kuma ya ce bi iznihi. Na 24, anna af'al al-ibad waqi'atun bi iradati llahi wa khalqihi. Ayyukan da bayi suke aikatawa, duka ayyukan da muke yi, to suna faruwa ne da abubuwa guda biyu. Na farko da nufin Allah, sannan Allah shi ya halicci aikin namu, mu ko muke aikatawa. Na 25, anna iznallahi nau'an, kauni wa shar'i. Izinin da Allah yake bayarwa izini ne iri biyu. Shi yasa babu wanda ya isa a duniya ya cuce ka idan ba Allah ne ya ga dama ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ko an maka sihiri, ko an maka tsafi, ko an maka baki, ko an maka makaru, ko an jefe ka, ko mai aka yi maka, shi sa ka nemi tsarin Allah. To ba wanda ya isa ya jefa maka wani abu, ya jefe ka ya same ka, sai Allah ya kaddara za a jefe ka a same ka. Da haka ko ka sunkuya sai an same ka. In kuma Allah ya kaddara za a jefe ka ba zai same ka ba, ko kana tsaye sai Allah ya tare maka jifan, sai a ta jifa, kai kuma duwatsun da ake jihuwan suna taruwa, kana ƙara taka su, kana hawa tudu. Har masu jifan su ce, wa me yake faruwa ne ne? Ashe suna ƙara maka abin da za ka ƙara yin wato tudu da shi ne, ka ƙara hango na nesa. Da wannan shi ne. Sannan na 26, isbatu mashi'atin lahi ta'ala fi af'alil ibad. An tabbatar da cewa ayyukan bayi suna ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. Wallahu yahdi man yasha'u wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sannan na 27, anna kullama siwa shar' fa huwa tariqun mu'awwaj. Duk abin da ba shari'a Allah ba ne to karkatacciya hanya ce. Wannan ka kudura wannan, duk abin da ba na Allah ba ba zai bulle da kai daidai ba, dole ya an samu matsala. Na Allah shi kadai ne siratin mustaqim. Na 28, anna shar'a la diqa fihi wa la'wijaj. Shari'an Allah babu kunci a ciki, a shari'an Allah babu karkacewa, wala ta'ab, ba wahala a cikin shari'ar Allah, li'annahu siratun wasi'un mustaqimun. Saboda na Allah mai faɗi ne kuma daidaitacce ne, ba karkatacce ba ne. Na 29, Al-ishara ila tariqi thalathati allati zakaraha Allah azza wa jalla wa subhanahu wa ta'ala fi suratul Fatiha. Sannan an faɗi waɗannan hanyoyi da muke karanta kullum a Fatiha guda uku. Hanya uku ce a duniya, kowa kuma akwai wacce yake kai. Ihdina siratal mustaqim, sai aka fassara shi siratal lazina an'amta alaihim, allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, ghairil maghdubi alaihim. Al-maghdubi alaihim suwaye? Yahudu. Wala dallin, ba batattu ba. Suwaye batattu? Nasara. To yanzu duk wanda ka gani a duniya, ko yana kan tafarkin annabawa, ko yana kan tafarkin yahudu, ko yana kan tafarkin nasara, ba faɗi na maguzawa ba, wanda shi dama a fili yake. Waɗannan uku, duk wanda ya ban na Allah to ya faɗa na yahudu. Ya ake gane kana kan tafarkin annabawa? Shine al-ilmun nafi wal amalu salih. Idan kana yin ilimi mai inganci kuma kana aiki da ilimin, to wannan shine tafarkin annabawa. Ilimi da aiki da shi shine tafarkin annabawa. Ilimi zalla ba a aiki da shi shine tafarkin yahudu. Ai ta karatu, ai ta karatu, amma na musu ne da jayayya. Kullum sai da a ce zo mu musu, zo mu yi jayayya. Wani ya kware shi ba in ka gan shi jayayya ake yi, sai dai a ce an tafi jayayya da 'yan kallon jayayya. Shi karatu ya zama jayayya, ya zama musu. Ya yi masa raddi, shi ma ya masa raddi, raddi ala raddi wa raddi ala raddi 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 raddi. To sai mai a ƙarshe? Sai zuciya ta bushe. Bisa malamai suka ce shi raddi kamar kumallo ne. Malamai ba sa buƙatar sa sai in ya zame musu dole. Amma ba zama ake ka dinga ina da musu, ina da jayayya, ina ɗan ƙungiya kaza ya zo mu buga, ina mai tunani kaza ya zo mu buga, kai kowa ma ya zo mu buga. To wajen buge-buge na watan sai ka buge kanka, dan wata shubha za ta zo ta fada maka zuciya ka kasa fidda ita. Kuma duk mai radde-radde zuciyarsa bushewa take yi, imaninsa kuma raguwa yake yi, kuma kullum rauni yake samu, kuma za ka ga baya damuwa da ibada. Kuma in ana musu, in gaskiya ta fito daga abokinka baka karɓa, saboda kan jama'a su ce an kada kai, sai ka dage ba gaskiya ba ce, saboda musu da jayayya. To kakka mai da addinin ka ya zama musu da jayayya. Cikin aqida Ahlus sunna babu musu da jayayya sai in ya zama dole. Shi kuma ya zama dole sai in ka haɗu da shi a hanya, kana tsakar karantarwarka sai wani ya zo ya haɗu da kai. Amma ba zama kake ba littafin karatu a gabanka, ba ka karantar da aƙida da ibada da mu'amala da halaye, sai dai a zauna a ta jayayya a ta musu. Wannan abin yana da matsala. Shine Allah ta'ala ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna haka kawai? Ai ya ce man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila. Ala inna sil'atan la ghaliya, inna sil'atan lahi aljanna. Man khafa, wanda yake tsoron shiga wuta, wanda yake tsoron shiga kabari a yi masa azaba, wanda yake tsoron ya zo mutuwa bai cika da imani ba, wanda yake tsoron a tashi alkiyama kowa yana inuwa shi yana rana, wanda yake tsoron a zo awo aikinsa na alhaki ya fi yawa, wanda yake tsoron in an zo hawa siraɗi zai zame ya faɗa, wanda yake tsoron in an ce fariƙun fil jannati wa fariƙun fis sa'ir zai samu kansa a cikin sa'ir, duk yana tsoron waɗannan abubuwan. To adlaja, to ya tashi ya buga sammako, ya tashi ya dage, ya sa kuzari, ya sa ƙarfin rai, ya sa ƙarfin zuciya, ya tashi ya yi ibada, ya yi aiki. Wa man adlaja, wanda ko ya fita da sammako, balagal manzila, shi yake kaiwa gida da wuri. In ka buga sammako, ai kai zaka kai da wuri. Balagal manzila. Ala inna sil'atan la ghaliya. Saurara ku ji, hajar Allah, kadarar Allah tana da tsada. Inna sil'atan la janna, aljanna ita ce kadarar Allah. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta.
Saboda Allah ta'ala yake gaya mana am hasibtum, am bi ma'ana bal. Bal tana cikin abin da ake kira harfu idrab. Akwai al-idrab al-intiqali, akwai al-idrab al-ibtali. Nan tashi ne daga wani labari a koma wani labari. Kamar yanzu an rufe waccan ayar, sai kuma aka buɗe sabon chapter. Am hasibtum, suwa kenan hasibtum? Kalman hasiba ana fassara shi da zon, tsammani ko zato ko sa rai ko fata. Am hasibtum, shin wai kuna tsammani ko kuna zaton an tadkhulu aljannata, ku zo ku shige aljanna? Kana tsammanin zaka shiga aljanna? Aljanna a harshen Larabci yana nufin albustanu kasirul ashjar, a samu wata katuwar gona mai cike da manyan bishiyoyi, sun yi rumfa har ƙarƙashinta ya yi duhu, ga kuma ruwa yana kwarara ƙarƙashi, nan kuma ya rufe saman, ba a ganin rana. Bishiya wannan ta shiga cikin wannan, wannan ta shiga cikin wannan, sun rufe sama. In ka shiga ciki ba za a ganka ba saboda duhu. To irin wannan ita ake kira janna. Janna abinda za ka yi garkuwa da shi kuma ana kiransa junna. In kuma ƙwaƙwalwarka ta rufe sai a kira shi jinna. Ma bi sahibikum min jinna. Shine mai ishirina yake cewa jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, fada'a qawla kuffarin asabarhu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun, aghasa bihi Allahu alwara fa huwa muzinatun turawwi sada aw zillatun tatafayyau. Ma'ana jinna da junna da janna duka ma'anar su rufewa ne, sai dai rufewar, babbar rufewar ita ce janna, ita ce aljanna wanda gonaki sun zo sun rufe. Shi sa ake kiran jinnu aljanu, saboda me? Saboda ba a ganin su, sun buya. To shine aljanna yana nufin albustan kasirul ashjar. A shari'a kuma hiya daru allati a'addaha Allahu lil muttaqina. Wani gida ne Allah ya gina shi don ya shigar da masu tsoron Allah. Uiddat lil muttaqin, an shirya ta, an kintsa ta, an tanadinta ga masu tsoron Allah. Fiha ma la ainun ra'at, a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. Wala uzunun sami'at, akwai wani daɗin murya wanda kunne bai taba ji ba. Inda za a ɗan fito da ɗan sautin nan mai daɗi, yadda za ka gama irin kiɗan duniya, wani sai ka ga ya haukace yana ta haka, yana ta haka. To na duniya ma kenan ya haukata wani. Yanzu wani wani katantanwa za ka ga ana yi, sai ka ga mutane kamar aljanu sun shiga jikinsu. Ka ga mutum yana wata katantanwa a ƙasa saboda ya ji wani irin kiɗa irin na duniya, sai ga yana katantanwa, yana wani tsalle, yana katantanwa, yana tuma a ƙasa. Duk daɗin kiɗa ne da waƙa. To akwai wani abu aljanna mai daɗin gaske wanda kunne bai taɓa ji ba. Duk ranar da Allah shigar da kai aljanna ka ji wannan abun, malam, kunnenka dai ya gama jin daɗi. Akwai wani abu a aljanna wanda ido bai taɓa gani ba, amma a duniya akwai abin da zaka gani ka ji daɗi a ranka, ganinsa kawai sai ka ji daɗi. To aljanna akwai wani abin daɗi da shi kuma ido in ya gani zai ji daɗi, amma bai taɓa ganinsa ba. Shi ko ido dama akwai shi da son kallo. To akwai kayan kallo kallo a cikin aljanna, akwai kayan jiji a cikin aljanna. Wala khatara ala qalbi basharin, kai wani abun ma bai taɓa ɗarsuwa a tunaninka za a same shi ba, amma akwai shi aljanna, a cikin aljanna. Allah ka kai mu aljanna. Wala khatara ala qalbi bashar, to ita ce aljanna. To sai Allah ta'ala ce kawai kuna tsammanin kawai za ku zo ku shige aljanna tun waɗannan abubuwa guda uku ba same ku ba. Su waɗannan abubuwa guda uku sai ce masathum, massat, masathum. Me ma'ana mas? Asalin mas, ka taɓa mutum haka ya ji, ka taɓa jikinsa haka. Shi akwai hissi, akwai ma'anawi. Mukan cewa talauci ya shafe shi, ko talauci ya taɓa shi, talauci ya kama shi, talauci ya na'am ya dabaibaye shi, talauci ya ɗaure shi, talauci ya danne shi.
Shi talauci ba abin da baya yi, ya naushe kai, danne kai, buge kai, ɗaure kai, ya shafe ka, ba abin da baya yi. Za ka ce almasu mubasharatu shay, ka taba abu da hannunka shine masastu biyadi, ka taba. Massa sabuhul ard ko sabahul ard. Masarhu yani asabatuhum isabatan mubasharatan, abin ya taba su kai tsaye, shine alba'asa. Alba'asa an masa fassarori da yawa, amma yana nufin shiddatul faqari, tsananin talauci, baƙin talauci, mummunan talauci. Ma'khuzatun min al-bu'us, an ciro shi daga bu'us. Al-bu'us shine tsanani, wa huwa al-faqru shadidu. Da Allah raba mu da al-faqru shadidu, mugun talauci, tulanci mai tsanani. Wato an ce idan talauci ya yi tsanani, mutum zai kai lokacin da babu zai iya mallakar kwanan da in an ce miƙo a zuba maka zai iya miƙowa ba, sai dai miƙa tafin hannunsa. Talauci zai kai lokacin da mutum rigar da zai sama babu ita, takalmin da zai tafiya ma babu shi. Shi yasa mai muktasar ya yi fatawa akan cewa mutumin da saboda tsabar talauci ya rasa takalmi, yana yawo haka kafarsa, haka yake yawo, shi ma sai ce yudahiruhu ma badahu, shi ma masa hukuncin ya zo shiga masallaci ya goga kafar, ya goga ta a ƙasa yadda mai takalmi zai goga, shi ba ya goga kafa ya shiga ya sallah. To shine alfaqaru shadid, shine masarhumul ba'asa. Shi alfaqaru zai iya zama kana da abun, amma sai Allah ya kasa ya hana ka amfani da shi. Yanzu lokacin koronan nan ai ba kuɗi ne babu ba, amma an rufe kasuwa, an rufe kamfanoni, an rufe masallatai, sai ka ce alkiyama. Malamu ku koyi darasi daga koronan nan bakwa. Ka ga gari gashi, ga kuɗin, ga arzikin, ga gwamnatin, ga kowa ya gudu, kowa baya son wani ya matso kusa da shi, sai ka ce yau mai firrin wa min akhi. Masarhumul ba'sa'u wad-darra inna hal marad wal masa'ibul badaniya, ciwo mai tsanani wanda zai sa ka raɗaɗi da zogi da wahala, shi ake kira ad-darra'u. Wa zulzilu, zulzilu a nan zulzilatul qulub bil makhawif, an firgita zuciya da tsoro, wal qalaq wal fitan al azima, manya manyan fitinoni sun girgiza zuciya. Wa shubahatu wa shahawat, ga shubuhohi ga sha'awoyi. Da haka sai ya zama kenan jarabawa ta zama filmali a cikin dukiya, wal badani da kuma jiki, wan nafs kuma ta shafi cikin zuciya. Shine nau'in jarabawa guda uku da aka wa muminai. Shi sa Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين آمنوا ولا يعلمن المنافقين. Ko saboda haka a nan za a tantance imanin mutum. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Sai Allah ya tantance. Latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Da ka jarabawa za ta zo. Kai Allah ta'ala ma zai ka gane yana son ka ba sai yana jarabtar ka kana cinyewa. Wani ya ɗauka in ka ga mutum cikin jaraba sai a ce wannan ko Allah yana son sa. A'a, iza ahabba Allahu qauman ibtalahu. Idan Allah yana son ka sai ya ta gwada ka, ita jarabtar ka. Faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhtu. Wanda iyarda sai ainihin yarda ta biyo baya, Wanda ya fushi sai fushi ya biyo baya. To da haka Allah zai jarabce mu wataran a cikin mu'amalan mu ta mu ta kan kanmu, kai akan kanka a jarabce ka da ciwo ko da rashin lafiya ko da wani abu, ko a jarabce ka da iyaye ko da 'ya'ya ko da mata ko da kasuwanci ko da sana'a ko da abokai ko da makota. Jaraba ga ta iri-iri, ko da waswasi ko da wani ciwo ko da wata damuwa. In dai kana mumini ba za ka ji ka sak baka da wata damuwa ba, sai dai ka daure damuwar, ka cije damuwar, ka haɗiye damuwar, kai ta murmushi, jama'a su ɗauka ba abin da ke samun ka. Nan ku da za a san abin da yake samun ka, wani ruga zai da gudu. Ajaban li amril mu'min, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lah. Ajaban ay ajibtu ajaban, ajaban, mamaki, mamaki duka ya ƙare akan mumini. Saboda mumini ya iya rayuwa a cikin samu, ya iya rayuwa a cikin rashi. In ka samu daga Allah ne sai ka gode, in ka rasa daga Allah ne sai ka yi haƙuri, in ka yi laifi sai ka yi nadama ka tuba, in an sa ka yi sai ka tashi ka yi, in an hana ka ka hannu, to ka zama mumini. Mumini shine yake jiran a ce yi ya tashi ya yi, bari ya bari, ungo na gode, in bai samu ba ya yi haƙuri, in ya yi laifi ya tuba. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne imani. Da haka muna fata Allah tabbatar mana da imani, Allah ba mu ikon cin jarabawa, Allah kuma ya sa mu dace. Malam, ni makwabciyar masallaci ce ko ne, zan iya bin su daga ɗakina? Kun san mu bambancin mu da ku ne da ce. Sai wata ta bugo daga waya, Malam Aisha ne. Nace kamar ya Aisha ne, Aisha ce, Aisha ne. Ne da ce bambancin mace ne da namiji ko? Nan kuna ga in kuka ce ne mace kenan ko? Ce fa duka mata ne? Wato shi ne ana amfani da shi kenan a wajen namiji da mace. Aisha ne, Aisha ce, amma ba a ce namiji ce. To shi kenan na gane. Da haka Malam Mustapha ne ya rubuta, malam ni makociyar masallaci ne, ko zan iya bin su daga ɗakina? Asali dai mace, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ku hana mata su zo masallaci sallah, la tamna'u ima Allah masajidallah, sai ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Kada ku hana mata bayan Allah su zo masallaci ɗakin Allah su yi sallah, amma gidajensu ya fi musu. Sai ce mace ta yi sallah a cikin falonta ya fita a tsakar gida, ta yi a cikin ɗakinta ya fita a cikin falonta, ta yi a ƙuryar ɗakinta ya yi fita a bakin ɗakinta. Ma'ana duk sanda mace ta ƙara shiga cikin ɗakinta darajarta ya fi ƙaruwa. Saboda haka kenan idan mace tana jiyo sallah za ta iya bi, kuma za ta iya yin sallar ta ita kaɗai, musamman idan ba barazanar cewa sautin zai katse ko kuma sautin zai yanke. Don wata rana sallah inda sifika ne, in an ɗauke wuta sai ka rasa to yanzu alaƙa ku da liman ta yanke. Yawa me yake yi baka sani ba, me kake yi bai sani ba. To shi yasa in akwai wannan barazanar ta sallar ta ita kaɗai yafi, wanda shine bata wadda mazhabin Malikiya suka faɗa daga bin nesa na nesa ya bi na abin nan sallah. Malam mijina ya sake ni shika ɗaya sai ya mayar da ni, sai ya sake ni ya sake saki na, amma shika uku lokaci ɗaya. To yanzu shi shika nawa ne a tsakaninmu? Hudu. Yayi ɗaya yayi uku kuma ki tambaya huɗu kenan yayi. Ko? Yayi ɗaya kuma ya zo yayi uku gaba ɗaya, nawa kenan? Hudu. Hudu ne tsakaninku bai Allah. Kun ga an wuce ma wanda Allah ya ce a tsaya a uku kuma shi ya kai huɗu. To me ke so a yi yanzu? Na'am? Na'am? Ya kuke dariya? Ko bai kai hudun ba ne ne? An yi ɗaya aka zo kuma gaba ɗaya aka saki uku. In an haɗa nawa? Hudu. Ko so take a ce ai wannan ukun an mai da shi ɗaya sai a ce biyu ne. Wannan mazhaba ai ba ta aiki yanzu a nan gurin sosai.
Muna son fatoyinmu su dinga dacewa da abin da zai faru a kotu. Kotunanmu na Najeriya ga baki ɗaya suna amfani ne da mazhaban Malikiya. Mazhaban Malikiya, idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, ukun gaba ɗaya ya tabbata. Shafi'iyya ma akan hatake, Hambaliya akan hatake, Hanafiya, dukkan mazahib ɗin nan guda huɗu akan haka suke. To idan za ka yi fatawa, kai fatawa za ka yi, shi kuma kotu hukunci za ta yi. Mun ta samun waɗannan kurakuran a babin fatawa. Za mu gaya maka ƙaulin malamai. Wani malamin ya ce in an yi uku, ukun ne. Wani malami ya ce in an yi ukun, ɗaya ne. Wani malami ya ce an yi ukun, bai ma yi ko ɗaya ba. Wani malami ya ce an yi uku. Wannan ai fatawa kenan. Amma hukunci kuma shine abin da kotu za ta tabbatar. Idan kai kayi wa mutum fatawa cewa in ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, nawa ne? Ɗaya ne. To sai ya mai da ita, da ya mai da ita sai wani ya kai su ƙara kotu. In suka je gaban alƙali, da me zai aiki? Da abin da ke rubuta a gabansa, cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Da hakan aka je zai rushe wannan fatawar taka da hukunci. To da lokacin da alkali ya yi hukunci cewa ya rushe wannan auren, kuma abu ya tashi daga fatawa ya koma hukunci. Wanda bai da wannan ba sai dai ya appeal zuwa Court of Appeal. In aka je Court of Appeal, za in ta tabbatar da wannan, sai a tafi kuma Supreme Court. Supreme Court nan ne kuma ta turushe ko ta tabbatar, shi kenan. Sau da aka kaga kenan mun sha yi wa mutane fatawa su mai da matarsu da aka wa saki uku a kalma ɗaya, su mai da shi ɗaya, su mai da ita. In rigima ta taso aka je kotu, sai alkali ya rushe wannan hukuncin da muka yi ko wannan fatawar da muka yi. Shi yasa muke son fatawar ta dinga tafiya da abin da yake tafiya a cikin kotuna, har sai lokacin da kotuna aka yi review, aka cire wannan fatawar ta Maliki, aka ɗauki fatawar yanzu kamar a Saudiya su Sheikh Usaimin da Sheikh Ibn Baz da sauran manyan malaman Saudiya suna fatawa cewa wanda yau matarsa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, amma kuma kaje kotunsu ba haka ba ne, a kotunansu ba haka ba ne. Su da ka dinga yin fatawa ta dinga tafiya da abin da zai dace a kotu. Amma a babin ilimi za mu zubo maka mazhabobi ga sunan tili, duka ji su. In fatawa ka ɗauka shi kenan, amma hukunci kake so, to lalle sai an je kotu. Wata za ta musulunta. Daga ina kike? Daga ina? Kun ji? Karim? Sunan gari ne? Daga wace ƙasa ne? Daga Taraba. Kina so ki musulunta? Kai tsaye daga can kike koko kina da yan uwa a nan? Ba ki da kowa a nan? Daga ina ke? Daga can Taraba ɗin? Kika taho kai tsaye? To ya aka kika taho kai tsaye? Kina nufin kina gudun tsira da duka daga iyayenki. To ya aka kika ga musulunci ake son ki musulunta? Ya zo miki kawai daga Allah. Kika ji kawai kina son ki musulunta, sai kika taho ki musulunta. To Allah karɓi musuluncinmu da naki. Shekara ki nawa? 18. Kin yi karatu? Ba na boko ba na ok, iya firamare kika. Kina da shaidar firamaren? To iyayenki sun san zaki musulunta? A sun ce ba su yarda ki musulunta ba, amma ke tunda kin kai 18 kina da yanci ki musulunta. To shikenan, dama muna da lauyoyi masu kula mana da wannan ɓangaren a cikin 'yan kwamitinmu. Haka yanzu kai tsaye kalmar shahada za mu baki. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kin ce daga yau na yadda, na amince, na shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda? Kin ce na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kin yadda? Kin ce na amince Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne mai daraja. Kin yadda? Su me sunanki a baya? Dama sunanki Maryam?
To ake baki da buƙata a canza miki suna, dan su Maryam babban suna ne, har suratu Maryam muke da ita. Kuma a cikin Alkur'ani babu wata mata da Allah ya kama sunanta Alkur'ani sai Maryam. Ya kama sunanta sau 34 a cikin Alkur'ani. To da haka za a ci gaba da kiranki Maryam Musulma. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Akwai ɓangaren mata na 'yan kwamitin mu, ki je ki musu bayani, za su karɓe ki, za su baki masauki, za su baki abinci, za su koya miki ilimi, za su karantar da ke, za su ilimantar da ke. Sannan za a tuntuɓi iyayenki cewa kina hannun 'yan kwamitin da'awa, in ya so kuma sai a ci gaba da bugawa. To Allah ba mu sa'a. Malam, in zan fidda zakka, zan yi lissafin kayan shago nawa ne, farashin sari, ko a yadda nake siyarwa? A yadda kake siyarwa kenan akramaka. Ga yadda kake siyarwa, sai kuma a zakka ne za ka yi lissafin sari. Ku duba wani dabara. Watan da zakka zai yi lissafin sari, amma an siyarwa zai kuma lissafin daban. Kenan kai lissafin sari kaga za ka samu ragi a zakkar. To kakka yi haka. Ka yi a yadda farashin yau, yau yadda ake sai da abin yau, haka za ka buga. In ƙaruwa ya in faɗuwa kai ma a kan farashin yau za ka buga. Malam, iyayena ba su da shi, mijina kuma yana da shi, amma baya son taimaka musu. In ringa ɗiba ina aika musu, ko nasiha za ka masa? Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ba da fatawa kusan mai fuska huɗu ko biyar game da mace ta ɗauki kayan mijinta ta bayar. Ya ce matsala ta farko, idan mace ta tabbatar cewa in ta ɗauki kayan mijinta ta bayar ba zai damu ba, amma shi ba zai bayar ba, amma an bayar ba zai damu ba, kuma abin yana da yawa, to a nan za ta iya bayarwa. Na biyu, inda in ta bayar ya ji labari zai damu kuma zai yi faɗa, to a nan ba za ta bayar ba. Sai guri na uku, inda in ta bayar ma zai gode, shi ba zai bayar ba, ko wanda shi ba zai ba, amma aka bayar aka gaya masa cewa an bawa ne zai gode, to a nan ma za ta iya bayarwa. Akwai kuma inda abin da za a bayar din za a duba yawansa da kuma buƙatar mutanen. Idan abin yana da yawa, sannan kuma ɗanye za a bayar ko dafaffe, kaɗan ko mai yawa. Kamar yanzu misali sai kika dafa ko sai kika zuba iyayenki, wannan ai ba matsala ba ne, an dafa kin zuba iyayenki a kwano kin kai musu. Amma ki jawo buhu ki raba biyu ki kai gidanku, ki jawo taliya ki raba biyu, ki jawo jarkan mai ki raba biyu, kin ga wannan ai za a samu matsala, musamman in shi ma ƙaramin mai shi ne ko kuma irin masu tanadin nan ne su ajiye. Saboda haka sai ki duba yanayin mutumin da yanayin abincin da kuma yanayin iyayen naki da ƙarancin abin da zaki bayar ko yawansa. Idan ɗan kaɗan ne wanda za a dafa a bayar, wanda za a ci, wannan babu matsala. Amma wanda za a ɗebo da yawa ne a bayar, wannan yana buƙatar a nemi izininsa domin dukiyarsa ce. 1,500 daga wasu mutane biyu, Allah biya musu buƙatunsu. Ina na transfer ɗin, ko ba fara tura POS ɗin ba? Bisa aiko ba, ana nan dai POS yana nan a bakin masallaci a karama kallon. Amma shugaba ya ce ana jin alert. Alhamdulillah ana jin alert. Eh, ku dama ba kuɗi gare ku waɗannan matasa, ku yan Allahu akbar ne. Nan gaba muke muku fatan Allah ta'ala zai muku arziki ya muku wadata, ku za ku zo ku riƙe wannan da'awa ku kaita inda za a kaita. Duk muna muku fatan alheri, ina ganin haske da yawa a tare da ku insha Allah. To masu buƙata daban-daban kuma Allah biya musu bukatunsu, mu ma Allah biya mana bukatunmu baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.